Wawakeken gate ɗin gidan kaɗai abin kallo ne da ban sha'awa. Sai juye-juye take yi tana ƙara kusanta kanta da gate ɗin. Sai dai zabgegiyar bulalar da ta hango a hannun murtukeken mutumin ya sa ta ja ta tsaya tana zare idanu. Babu kowa a layin, haka zalika ya mamaye ko'ina da girman ginin gidan ta yadda ya zama kamar unguwarsa ce shi ɗaya. Alhaji Mu'azu yana cikin makeken ɗakinsa yana shiryawa. Kasancewar yau ne ranar fita yawon shaƙatawar da iyalansa, wanda hakan yake burge ɗiyarsa Zuhura. Wani ɗaki ya shiga da nufin ya ɗauki wani takarda, wanda wurin ya zama kamar ofis ɗinsa. Har ya ɗauka zai fita, idanunsa suka hasko masa ‘yar kyakkyawar yarinya mai cike da talauci ta cikin kwamfutan da ke zaune a ofishin. Yadda take zazzare idanu ya sa ya shagala da kallonta. Duk da hijabi ne a jikinta, hakan bai hana shi ƙurawa ƙirjinta idanu ba. Gaba ɗaya ya shagala da kallonta har zuwa lokacin da ta yi wa kanta makwanci a ƙasan titin da ke shimfiɗe a layin. Jiki babu ƙwari ya fice ya ƙarasa shiryawa cikin gaggawa, gudun kada ta bar wurin. Zuhura tana hakince a falon. Kusa da ita yayarta ce Zakiya tana latsa waya. Kallo ɗaya za ka yi masu ka fahimci kuɗi ya zauna masu. "Baby, maman ku fa?" Zuhura da aka kira da Baby ta yamutsa fuska ta ce, "Daddy bata gama shiryawa ba." Ransa idan ya yi dubu to ya ɓaci. Ya hau masifar ba zai tsaya jiranta ba. Babu shiri Hajiya Mimi ta fito ɗankwali a hannu. "Yi haƙuri, mu je kawai." Har suka fito wajen gate, idanun Alhaji Mu'azu yana kan titin gidansa, yana neman Husna. Ganin bai ganta ba, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Kamar an ce ya dubi gaban direba, ya ganta a zube, cikin rawar murya ya ce, "Dakata, kada kai kisa." Direban shi ma ya ja birki kasancewar ya ankare da ita. Alhajin da kansa ya fito yana faɗin, "Ba ta cikin hayyacinta, a kai ta asibiti." Hajiya Mimi ta dube shi yadda yake ɓarin jiki ta ce, "Alhaji, ka san ta ne?" Zuhura ta ce, "Momi, ko bai san ta ba ya kamata a taimaka mata. Dubi kamar sumewa ta yi." Ko dubansu bai yi ba ya sa Zuhura da Zakiya suka ɗauke ta a ƙasa aka sa ta a mota. Zakiya dai takaici ya hana ta furta komai. Ganin 'yar ƙauye ce kuma ta jawo musu sun yi asarar fita. Tana sauraron likitocin da suka tabbatar wa Alhajin babu abin da ya same ta da ya wuce jiri. Ba mamaki tana ɗauke da yunwa. Hajiya Mimi dai tana zaune ta zuba ma Husna idanu. Alhajin ya jawo kujera yana duban ta sosai. "Ke daga ina kike, kuma ina zaki je?" Husna ta dinga zazzare idanu tana duban su. Sai can ta buɗe baki ta ce, "Ni ma ban san inda zan je ba. Na san dai a hannun kishiyar innata nake. Na manta sunan garinmu." Jikin Hajiya Mimi yayi sanyi don ba za ta taɓa manta izayar kishiyar uwa ba. Zuhura ma ta ji tausayinta matuƙa, banda Zakiya da take ta yamutsa fuska. Alhaji ya ce duk su koma gida kuma su tafi da Husna. Idan ya so sai su bar fitan sai yamma. Ransu bai so ba suka kama hanyar barin asibiti. Zuhura tana riƙe da hannun Husna, duk tafiya ɗaya biyu tana yi mata sannu. Yunusa ya saki ajiyar zuciya ya ci gaba da magana a waya. "Yanzu na ga sun fito daga asibitin, zan ci gaba da bin su." MY ya saki ajiyar zuciya yana jin tarin damuwa yana ƙara rufe shi. Yunusa bai daina bin su ba har sai da ya tabbatar sun shiga gidan Alhaji Mu'azu sannan ya juya. Ranar farko da barci yake ɓarawo ya kasa ɗauke MY. Tunanin Gwaggo da Husna ya hana shi saƙat. Yana da buƙatar kwanciya a kafaɗar Gwaggo ya sanar da ita irin kewarta da yake yi. Duk juyin da zai yi sai ya ji kamar zai ga Husna a gefensa tana yi masa karatu don ya sami barci. Da gaske ya yi kewarta. Dole doguwar rigarta ya ɗauka ya rungume tsam a jikinsa. Gaba ɗaya dajin ya yi masa girma na ban mamaki. Bai taɓa sanin haka dajin yake ba sai yau da ya rasa mai ɗebe masa kewa. Husna kuwa duk ta sami kulawa yadda ya kamata, amma hankalinta da tunaninta yana gun MY. Ko ba komai yakan yi mata rumfa da ƙirjinsa har ta samu ta yi barci. Juye-juye kawai take yi, ji take da za ta samu dama da ta shiga ɗakin tun yanzu ta ɗauko zoben. Irin kallon da Alhaji Mu'azu yake mata ya fi komai ɗaga mata hankali.
Kallo ne mai nuni da abubuwa kala-kala. Kwananta 2 a gidan babu wani sakewa a tsakaninta da mutanen gidan. Shi kuma Alhaji Mu'azu tafiya ta kama shi na gaggawa, sai a lokacin ta samu damar sanin tsarin gidan da kuma yadda za a yi ta shiga ɗakin. Ranar da zai dawo ya kama ranar Asabar, don haka yana isowa kai tsaye suka shirya har Husna domin zuwa wurin shaƙatawa wanda yake mallakinsa ne. Wurin ya yi matuƙar ƙawatar da zuciyar Husna, har ta tsinci kanta da zagayawa tana kallon wurare. Ji ta yi an fisgo ta, za ta yi ihu ya sa hannu ya toshe mata baki. Gaba ɗaya ta zube a jikinsa. Rungume shi ta yi tsam a jikinta, idanunta a rintse, domin ko ba a gaya mata ba ta fahimci mijinta ne. Murmushi ya subuce mata, ya ɗago ta gaba ɗaya suka zura wa juna idanu. Ya sa hannu ya ɗauke ƙwallon da ke idanunta, ya sake jawo ta can lungu. Ya haɗa bakinsu wuri guda na tsawon wani lokaci, sannan ya janye kansa. Yana son su sake haɗa idanu, amma ta gagara hakan. "Na yi kewarki, Husi." Cikin sanyinta ta ce, "Ni ma haka." Tana son ta ce ya rame, ta rasa ta yadda za ta gaya masa. Farin ciki ya mamaye ko'ina a cikin zuciyarta. Ya fahimci hakan ne ta yadda ta kasa daina dariya. "Na rame ko? Ni kaɗai nake kwana a dajin nan. Ji nake kamar ni kaɗai ne ba a so, kamar ba ni da gata." Da sauri ta fara girgiza kai kamar za ta yi kuka. "Kana da gata, insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe. Mu ci gaba da addu'a." A lokacin ya ji ana ƙwala mata kira, sai da ya sake rungume ta ya bata fake kiss. Ya bata peck a goshi sannan ya ce ta tafi. Jiki babu ƙwari ta kama hanya tana jin wani irin ƙunci a ranta. Zuhura ta ce, "Ina kika je? Kin san hankalinmu ya tashi?" Da hannu ta nuna mata baya ta je. "Wurin ne ya burge ni, shine na je ina kallo." Alhaji Mu'azu yana ganin ta ya saki ajiyar zuciya. A tunaninsa ko ta ɓace ne. A gajiye suka dawo gida, idanunsa a kan ƙirjin Husna. Hakan ya sa Hajiya Mimi ta kafe shi da ido cike da tuhuma. Dole ya wayance ya daina kallonta. Zakiya ta dube ta a wulaƙance ta ce mata, "Yauwa ke, zo nan. Duk ranar da na sake ganin ƙafafunki a ƙofar ɗakina wai da sunan kin zo gaishe ni, sai na yi mugun ɓata maki rai." Jiki babu ƙwari ta wuce. A zuciyarta ta ce, "Da kin kwantar da hankalinki ma, ni ma ba son zuwan nake yi ba." 12n dare ya buga, a lokacin ne Alhaji Mu'azu ya saɗaɗo ya shigo ɗakin Husna. Idanunta biyu tana kwance sai juye-juye take yi. Ta kasa barci. Ganinsa ya firgita ta, ta tashi zaune jikinta babu inda baya rawa. "Ke, ki kwantar da hankalinki, arziki ke kiranki. Za ki bani haɗin kai in mayar da ke 'yar gwal." Ta ɗan yi shiru ba tare da ta iya cewa komai ba. "Ki bani haɗin kai, kin ga a ƙungiyar mu an ce ke ba alkhairi ba ce a cikin gidana. Ina roƙon ki, amma na nuna musu ba zai yiwu ba. Za ki bani haɗin kai?" Bakinta yana rawa ta ce, "Ka bani kwana 2 zan yi tunani." Ya ji daɗin furucinta, hakan ya sa ya fahimci ba zai sha wahala ba kamar yadda yake tunani a farko. Musamman yadda take nacewa hijabi. Juyawa ya fice. A hanya suka haɗe da Hajiya Mimi. Ta kalle shi cike da zargi ta ce, "Alhaji, daga ina kake a daren nan?" Ya dube ta sosai ya ja tsaki. "Wallahi Mimi baki da yadda. Gara tun wuri ki cire haukan abin da ke cikin zuciyarki, domin shirme kawai take gaya maki." Ya wuce yana gode wa Allah da bata ga shigarsa ɗakin Husna ba. Har ya ɓace mata bata daina nazarinsa ba. Kai tsaye ta doshi ɗakin Husna. A zaune ta same ta tana karatun Alkur'ani. Hakan ya sa ta ji wani irin tarin natsuwa ya ziyarce ta. Ko ba komai ta yaba da natsuwar yarinyar. Tunda Alhaji Mu'azu ya fahimci akwai sa ido mai ƙarfi a tsakaninsa da Hajiya Mimi, sai ya fita harkar Husna. Yana son sai ta gama zargin da take yi sannan ya aiwatar da nufinsa. A yau ɗin ma asibiti suka raka Hajiya Mimi ita da Zuhura. Bayan sun shiga ganin likita ne Husna ta zauna shiru. A jikinta take jin akwai abin da take so a kusa da ita. Don tana son ganinsa, tana son sanar da shi yadda suka yi da Alhaji Mu'azu. Tana son sanar da shi shiga ɗakin Alhaji Mu'azu sai wanda ya zo da shiri. Waiwayowa ta yi gefenta, ta hango wani zaune yana sanye da rigar sanyi mai gashin mage. Ya rufe fuskarsa da face mask, sannan ya ɗora hular rigar sanyin a kansa. Ta kasa janye idanunta a kansa har zuwa lokacin da ya ɗago suka haɗa idanu. Jikinsa bai ɓoyu a fuskarta ba bare a kai ga ƙwayar idonsa. Duk suka yi murmushi sannan ya tashi ya kama wata hanya ta bi bayansa. "Uncle?" Ya juyo ya cire face mask ɗin yana murmushi. "Duk wani motsinki ina bibiye da shi, Husna.
Gaya min ya ake ciki. Na gaji da zaman nan. Ina son ganin mahaifina. Ina son ganin Goggo. Na san duk halin da take ciki a yanzu tana da buƙata na.